بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan majalisi a wannan masallaci na kusa da Sabana Bank a cikin birnin Sokoto, ba don komai ba sai don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani da kuma ikhlasi a cikin wannan aiki da sauran ayyukanmu na alkhairi. Allah shi saka mu kowa da alkhairi a cikin ɗawainiya da ake yi a cikin wannan aiki. Muna cikin Suratu Yusuf, mun kwana ayata 41, za mu tashi ta 42 insha Allah. Wa qala al-malik inni ara.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Na'am, da Allah ya kawo lokacin da Annabi Yusuf zai fita daga kurkuku, sai ya kawo sanadi. Kamar yadda Shekuna Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah ya faɗa a cikin tafsirinsa, idza ja al-ajalu tahayya as-sabab.
Idan ajalin abu ya zo, sai sanadin shi ya shiryu ya samu. Sai sarkinsu ya yi mafalki, domin a Misira a lokacin akwai sarki, shine Fir'auna na wannan zamani. Akwai kuma shi wancan mai gidan Annabi Yusuf wanda ake ce ma Allah Aziz, shine waziri ga shi sarkin. Kamar a ce shi wannan shugaban ƙasa ne, wancan mataimakin shugaban ƙasa, domin a wannan lokaci sarki shine shugaba, kamar yadda ake a Saudiya da ƙasashen Larabawa yanzu. Wa qala malik, sai sarkin gari ya ce, inni ara sab'a baqarat, ni ina ganin shanu guda bakwai a cikin mafalki. Na yi mafarkin na ga shanu bakwai siman, masu ƙiba cikakku, ya akuluhunna sab'un ijaf, wasu bakwai na cin su ramammu wanda ba su da ƙiba. Wa sab'a sumbulat, kuma na ga wasu zangarku guda bakwai khudrin, masu kore ɗanyu kenan. Wa ukhra yabisat, da wasu kuma nawa sai ba faɗi ba saboda wadatuwa da abin da ya hito can baya. Wato da wasu bakwai yabisat, su kuma busassu, zangarniya bakwai ɗanyu lafiyayyu, da zangarniya bakwai wanda suka riga suka bushe, su ma dai ba masu lahiya ba, ba masu ido da kyau ba, suna cin wayancan su kuma masu lahiya ɗin. To dama ya tara manyan mutanen da ake tsammanin su ba da mahita an samu matsala. To akwai bokaye da ya tattara da wasu wayanda ke kama da malamai ba malamai ba. Ya ce, ya ayyuhal mala, ya ku manyan gari, manyan ƙasata, domin duk wanda ke da kalmar faɗa a ji a gari yana wurin. Aftuni fi ru'yaya, ku yi min fatawa, ku yi min fassara a cikin mafarkin nawa. Wannan mafarkin wai me yake nufi? Da yake sarkin mutum ne mai kishin ƙasar shi, mai kuma kishin jama'arsa, don haka mafarkin ya tada hankalin shi, yana son ya gano in akwai matsala da za ta shafi ƙasa a ɗauki mataki. Yauwa, saboda haka ya nemi su fassara mashi, ya ce in kuntum, in dai kun kasance, lirru'ya ta'aburun, masu fassara kuke ga mafalki, in dai kun san fassara wannan mafalkin ku gaya mani. To jama'a, idan aka tambaye mutum abin da bai sani ba, me ya kamata ya ce? Sai ya ce bai sani ba. To bari mu je da suka ce.
قالوا أضغاث أحلام.
Na'am.
وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Kalu, sai suka ce masarki, adghathu ahlam, wannan ai yayi mahalki ne, dan ɗaya an yi mahalki shanu bakwai masu kiba ramammuna cin su, da wasu zangarku na hatsi guda bakwai ɗanyu masu lahiya, wasu busassu sun lankwashe su. Wannan ai kawai abu ne da aka saba yi, mutum ya yi mahalkin abu ya wuce shi kenan. Saboda haka wannan su suna ganin ba wata matsala ba ce. Ha, akwai matsala. Wa ma nahnu, a ƙarshe suka dawo dama dama, mu dai ba mu kasance bi ta'wilil ahlam, ga fassarar yayayen mafalki, irin wannan mafalki mara kan gado, mun kasance muna iya fassara shi ba, mu kasance alimi na masana ba ga fassarar irin wannan mafalkin. Maimakon su ce ba su sani ba, sai suka ce in dai irin wannan ne mara kan gado, to su ba su san shi ba. Don haka sai suka tsaya nan. Na'am.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
To lokacin in ba ku manta ba, akwai wancan da ya zama kurkuku tare da Annabi Yusuf, wanda aka ba saƙo yammanci bai faɗi ba. To sai yana jin ayi wannan an tara manyan mutane su fassara, gaba ɗaya sun zube ba su iya ba da ansa ba. Kaga wannan sanadi ya zo da zai tuna. Shine Allah ya ce wa qala allazi naja minhuma, sai wanda ya tsira cikin mutum biyun nan sai ya ce waddakara, kuma ya tuna ba da ummatin, bayan tsawon lokaci da ya yamance, wato shi ya dawo cikin mulki kawai ya mance da Annabi Yusuf. A gaishe ka maji daɗi.
Ya ce musu ana unabbi'ukum, ni zan ba ku labari bi ta'awilihi, da fassarar wannan mafarkin, fa arsilun, ku aike ni. Wai haka ya kamata ya faɗi? A'a, ya kamata ya ba da labarin. Ranka shi daɗe, akwai wani bawan Allah a can gidan kurkuku, gidan yari, ya kamata a kirawo shi ya fassara mafarkin nan. Wato saboda kasan malaman haka malaman addini suke, malaman musamman na sunna, babu girman kai. Ya riga ya fahimce shi mutum ne wanda bai da matsala. Ko shi aka aika ya je ya tambayo, za a yi mi za a ba shi ansa. Shi yasa inda irin wayancan ne masu barazana, ai ba zai fara ba. Saboda haka sai ya ce a aike shi kawai, shi zai je ma ya tambayo. A'a, wannan mutum kamar dai ba wani alkawali da shi ba. Allah ya sauka. To ga yanan an aike shi, to je ka tambayo, tunda bai huɗu ko wurin waza shi ba.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Lamun yana zuwa wurin Annabi Yusuf sai ce Yusuf, ya kai Yusufu, munada ne mahzufu harfin nida, ba an shahi harfin kira ne. Wato ya kai Yusuf, ayyuhas siddiq, ya kai mutum mai yawan gaskiya, ka faɗa mana gaskiya kuma ta bayyana. Yanzu yake yabon shi da ya zo gaban shi, bai yi a can ba. Yusufu, ya kai mai gaskiya, aftina, ba mu bayani, ya amsa mana wannan fatawar, fi sab'i baqarat, a cikin sha'anin shanu guda bakwai, siman, da aka yi maholkinsu masu ƙiba, ya hunna sab'un ijaf, wasu ramammu bakwai aka ga suna cin wayannan masu ƙiba, wa sab'i sumbulat, da kuma wasu zangarku guda bakwai, khudrin, kwarra ɗanyu wayanda ba su bushe ba, wa ukhra, da wasu kuma zangarkun, yabisat, busassu, suna cin wayannan ɗanyun, suna lauye su. La'alli arji'u ila nas, ko zan samu damar komawa a wajen mutane. Kaga bai ma hito da maganar sarki ba. Ila nas, zan koma wurin mutane can inda ake buƙatar bayani, la'allahum ya'lamun, ko za su san wannan fassara. Ni na zo ka bani ilimi ne, ni ko in je in isar. Kaga shi ma sai yake zan mai bayani kenan ko? Na'am.
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Don malamin addini duk inda aka tambaye shi zai ba da ansa. Wa ma as'alukum alaihi min ajar, ba magana jinga bace. Allah ka ba mu haƙuri. Wannan bawan Allah, Allah ya zaɓe shi, ya ba shi haƙuri. Ka duba, bai tambaye shi ma ina magana aikin da na yi maka, saboda kawai ya dogara ga Allah, ya san Allah ne bai kawo ƙarshen abin ba, bai tsaya zargin shi ba. Ka san in wani ne yaya, bari in ce kila in ni ne ai, ko haka ba, in ni ne ya zan ce? Ai kila zan ce mishi kai ya muka yi da kai? Ban isa ya tsallake wannan ba, tunda za mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wurin. Ya muka yi da kai? A kai ne wani yanzu haka aka yi, ya muka yi da sarki? Me yasa muka faɗa ba? To in ana son bayani a kira ni, ko ba haka ba? In ana son bayani a kira ni, na je in yi bayani, ko kuma sarkin ya zo in yana son ya rama, ko ba haka ba? Yana son ya rama, ai na aike ka, ka je kila baka faɗa mishi ba, ko ka faɗa mishi bai komi ba. Saboda haka duk wannan huzuzu shaitan, duk wani nau'i na ƙawacewa na shaidan na ya nuna haƙƙinsa, sai ya manta da wannan. Ilimi aka zo nema, gashi. Allah ka taimake mu da haka.
Amin, amin.
Mutum ko ya ɓata ma rai, Ya yi maka laihi, sai buƙata ta kawo shi ko aka turo shi wurinka, ya zo ka yi mishi alfarma, kaka ɗauku tarihin baya. To alhamdulillah, gashi, je ka. Wannan taimakon Allah ne, taimakon Allah ne. Ko kuma kuna da matsala da shi, sai zo tambaya wadda za ta amfane shi, an samu shi kawai, kai aiki saboda Allah. Wannan shine abin da ya fi komi wuya, mancewa da haƙƙinka ka yi abu saboda Allah, musamman a cikin mu'amala, musamman a yau. Da yawa mukan tsaya sai mun rama, mukan tsaya sai mun kwato haƙƙinmu, ko da a wurin da bai dace ba. Akwai wanda ya dace a yi mashi haka, mai ganganci, wanda shi kau da kai ga matsalolin shi ƙara mai ƙarfi kawai za su yi. To irin wannan shine malamai suka ce ana iya tsayawa a nuna mishi hanya, domin Allah cewa fa man afa wa aslaha.
عفا وأصلح فأجره على الله.
Shekul Islam.
لا يحب الظالمين.
Shekul Islam a ƙarƙashin wannan yake cewa wanda ya yafe ya gyara, wato ana nufin cewa yafe wadda za ta kawo gyara, afa wa aslaha, ba wanda yake kayi afuwa za ta kawo afsada ba, za ta kawo ɓanna ba. Kamar wanda ke da ganganci tuƙi, ko yaushe haka yake tuƙi cikin mutane kawai, banda kulle banda hore, duk wanda ya tsaya buge shi zai yi, saboda shi dan wane ne ko wane ne. To irin shi ya buge mutum, kakku ce ku yahe mishi, a tsaya sai ya biya diya. In ma ba a biyan diya, a tsaya duk abubuwan da ya kamata a yi na hora shi, a hora shi. Allah ya sa mu dace. To Annabi Yusuf dai ga abin da ya ce musu. Ƙala, sai ya ce masa tazra'una sab'a sinina. Wannan fassarar da wannan maholkin da sarki ya yi, wato za ku rinka shuka, za ku yi noma shekara 7 da'aban jere, su ne shanun nan bakwai masu ƙiba. Za ku yi shekaru 7 kuna ta noma lafiya lau, ba matsala, ba fari. Fama hasattum, to ina ba ku shawara, duk abin da kuke girbe a cikin wayannan shekarun, fadaruhu fi sumbulihi, to ku bar shi a cikin zangarniyarsa. Kaga mufrad na sumbulat kenan. Illa qalilan, sai dai dan kadan, mimma ta'kulun, wanda za ku ci, wanda kuke ci. Saboda haka duk shekara cikin 7 ɗin nan, idan kuka yi noma, duk abin da kowa ya noma ya bar shi cikin zangarniyar shi. In dawa ce, a barta cikin hogenta. In gero ne, a bar shi cikin zangarniyar shi. In masara ce, a barta kan goyonta. In shinkafa ce haka, komi a bar shi cikin ganyen shi yadda yake, yadda aka yanko shi. Kada a sussuke kenan ko kada a yi sussuka. Sai dai wanda mutum zai ci shine kawai zai sussuka ko ya buga sai ya je ya ci, amma saura na nan kenan. A yi mi a dawo Sakwato kenan ko a yi rihewa kenan, a yi rihewa kenan. Za a dawo nan kasa kenan, kasan mu kenan. Za a yi rihewa kenan, a yi ta kimshe ko a yi ta kimshe yawa a cikin rihewa. Saboda haka sai in za a ci kawai sai a yi ɗiba ko a yi ɗiba, a hito da shi, a je a buga, a sussuka, sai a ce sai kuma an tashi. To su mutanen muka suna nan har yanzu, har yanzu ana nan hakan. To shekarun 7 ba su wuce ba ne. Allahu akbar. To wannan ita ce hikimar da ya koya musu. Ya yi musu haka ne don ya koya musu tattali, domin akwai jarabawa kenan da ke tahi. Thumma ya'ti min ba'di zalika sab'un.
يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Sannan bayan haka ya'ti min ba'di zalika sab'un shidad, wasu shekaru 7 za su biyo bayan haka, masu tsanani, masu fari, masu wahala, wayanda ba ruwa ba shuka. In ko ba a yi shuka ba, ba girbi kenan, kenan babu kaka. Subhanallah. Ku duba yanayin da muke ciki yanzu. Ba wai fari aka yi aka rasa noma gaba ɗaya ba, matsaloli ake samu wanda abin ya rage albarka, ko azzaluman barayi sun hana a yi noma yadda ya kamata, aka shiga cikin tsada abinci, ko ma a rasa me dalili, kawai laihinmu ne.
Shikenan abinci yayi tsada. To ya kuke gani inda za a tsallake shekara ɗaya a ƙasan nan ba a yi noma ba? A ce kawai an ɗauke ruwa ba a yi noma ba. Allah kare mu daga wannan. Ai ba a san iyaka ba. To balle shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 7 ba noma. Ya ce to za a sake wasu shekaru 7. Wannan su ne mi? Wannan ramammun shanu da ya gani suna cin wayancan. Kenan wayannan shekara 7 me za a ci a cikinsu? Abinda aka noma a wayancan 7 shine misalin shanu bakwai marasa ƙiba suna cin bakwai masu ƙiba. Shine misalin wayancan zangarku busassu bakwai masu lauye, wayancan zangarku bakwai ɗanyu. Kaji yake fasara da yake ba su kenan. Ya akulna ma qaddamtum lahunna. Wayannan shekaru 7 za su ci abin da kuka gabatar musu, abin da kuka noma shekara 7 ɗin ce shine. To kaga dai ai za a samu sauƙi in aka samu bayani ko? In aka samu bayanin cewa yanzu za a yi shekara 7 ana noma, akwai wasu bakwai da za su zo ba za a yi noma ba. To ya za ka yi? Ai za ka shirya ko? Kaga duk shekara sai ka noma abincin shekara 2, ko ba haka ba? Ka dage, ka zage, ka zage sosai, ka ɗibi daji, har da wanda bai iya noma ba dole ya koma yi, dole ya iya noma. Har da su alhaji wani dole a je a yi a buɗe daji, wanda kila ba su saba yin noma ba. Amma yanzu dama mahi yawan alhazanmu mai suke yi? Wasu alhazan manya suke me? Suke ɗiban gona da yawa. Har dai mu can Niger za ga masu kuɗi masu ƙarfi su kasuwanci kuma suna noma. Yanzu ma shine matsalar da ake samu, manyan manoman masu noma buhuna dubbai su ne suka samu matsala, ba su nomawa. Allah ya sauka. To saboda haka kaga sauƙin abun kenan. Saboda haka wannan fatawar da ya ba su ba ƙaramin alfanu ke gare ta ga tattalin arzikinsu ba da rayuwarsu ma gaba ɗaya ta ƙasar. Saboda haka ta zama wato wani sanadin ceto ga rayuwarsu da ƙasarsu gaba ɗaya. Saboda haka yake ba da fatawar kuma yana ba da shawara. Yanzu da aikin da ya kamata sarki ma ya yi shi ne kawai malam annabi Yusuf ke yi a cikin kurkuku. Yake ce masu za su zo suna cin abin da kuka gabatar musu, illa qalilan, sai dai kaɗan, mimma tuhsinun, daga abin da kuke ɓoyewa kuke tanadawa. Amma in ba haka ba kuka yi sakaci, duk abin da kuka tara can za a canye shi. Thumma ya'ti.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Thumma ya'ti min ba'di zalika, sannan wasu shekaru su zo bayan haka. Thumma ya'ti min ba'di zalika am shine fa'il. Sannan wata shekara ta zo bayan wayannan bakwai na fari. Fihi yughathun nas, a cikin wannan shekara za a yi wa mutane algaisu, ruwa, za a samu ruwan sama sosai. An ga an hita wannan jarabawa ta shekara 7 kenan. Shekara ta nawa kenan? Ta 15 kenan. Shekara ta 15 kenan. An yi bakwai na ni'ima, an yi bakwai na fari, to sai ta 15 ta zo, ita ce za a sako ruwa sosai, matsala ta wuce. Wata inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Gaga wannan magana ta hito sosai, domin bakwai na sauƙi ne, bakwai na tsanani, sai ga abin da biyo bayan bakwai kuma sauƙi ne. Kaga da sauƙin da tsanani wanne ya fi yawa? Eh, sauƙin ya fi yawa kenan, yawa. Sannan bayan haka wata shekara ta zo, fihi yughathun nas, a cikinta ake wa mutane ruwa, wa fihi ya'sirun, kuma a cikinta suke tsimi, wato za su riƙa jiƙa inabi da wannan alkama wadda za su riƙa hada abubuwan da za su hada na sha, masu hada abin sha na tsime na halattacce da masu tsima abin da suke tsimawa na giya. Domin shi wannan da ya zo daga gidan sarki yake, dama mahulkin shi aikin da ya mahulki kenan zai ci gaba da yi. To kaga wannan bayani shi ya ƙara alaƙa da shi, yana da alaƙa da shi da aikinsa sosai. Saboda haka wannan shekara dai komi zai yi kyau, a samu abinci kala-kala, ƙwayoyin abinci da sauransu, wanda za ku je ku yi ta abin da kuka saba yi a cikinsu. Fihi yughathun nas wa fihi ya'sirun. Na'am.
وقال الملك ائتوني به.
جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم.
Da shi kenan ya gama mishi bayani, ga can ya koma ya ji ya isar da sako. Annabi Yusuf ya dogara ga Allah, ya yi zaman shi, abinda aka tambaye shi ya ansa har da ƙarin sharhi. Sai aka je aka gaya ma sarki. Wa qala al malik, sai sarkin ya ce ituni bihi, ku zo mun da shi. Kai, wannan mutumin wanda ya wannan magana ba magana wai a tambayo shi ba ne, a zo mun da shi. Ai kamar yadda nace ɗazu, dama me ya kamata a yi? Abin da ya kamata tun farko a yi kenan. Amma kai wancan bawa Allah mai shayarwa, kawai kai ka so ka ɓoye abu, kawai ka hito da shi kamar a ce kai ƙoƙari. Kamar mutum ne ya yi browsing ya cimma binciken da wani ya yi, ya kwaso ya je ya buga muhadara, bai ce komai ba, bai ce ga wanda ya faɗi ba, duk shine ya aiki. A gaishe ka mai ɓoye amana ilimi. Wa ya kamata duk inda amana take aimi a ba mai amana amana shi. Wannan bincike na malam wani ne, shine na ciro inda ke son in karanta muku. Shikenan ka faɗi, kai ma ka zama ka samu naka lada a cikin aikin da ya yi. Wannan fatawa na tambayo malam wane shi ya gaya mani. Shikenan, ko wani malami ya yi bayani, ko ba haka ba, sai ka hito da abun. Kada ka zo ka ɓoye kana ta nuna alamar kai ka ƙware. Allah shi kare mu daga wannan. Wa qala al malik, sai sarki ya ce ituni bihi, ku zo mun da shi. Wannan magana ba ta sako bace. Falamma ja'ahu rasul, sai lokacin da dan saƙon ya zo mashi ya sanar da shi sarki yana neman ka. Abinda aka nema tuntuni ba a samu ba, yau lokaci yayi, ilimi yayi halinsa. Yanzu me ya hitar da shi? Me zai hitar da shi? Ilimin da Allah ya bashi. Falamma balagha ashuddahu atainahu hukman.
فلما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Ku duba sadda yake cikin kurkuku, ya zama wani daban cikin kurkuku, ba don koyi ba sai don me? Iliminsa da addininsa. Yanzu ma gashi daga waje an zo tambaya aka yi mishi, bai ma tsaya nuna matsayin shi ba, amma gaskiya ta yi halinta. Ku zo mun da shi. To shi kenan dan sako ya je ya same shi ya ce sarki ya ce ka zo, yana son ganin ka. Falan ma ja'ahu rasul, da dan sako ya zo isar da sako, kala sai ya ce masa irji ila rabbik, ko ma wurin mai gidan naka. Kaga daidai da ya ce uzkurni inda rabbik, ka tuna da ni ka yi bayani na wurin mai gidanka. Har yau dai mai gidan ne, shine yake kira da rab a luga, ba labu na istilahin tauhidi ba. Yaya ya ce koma wurin mai gidan nan naka, fas'alhu, ka tambaye shi tukun, ma balun niswa, me labarin matan nan nagari, allati qatta'na aydiyahun, wayannan da suka yayyanka hannuwansu ran da aka tara su suka ganni, me labarin su? Domin yana tunanin an yaɗa mugun bayani game da shi, an ce shi ya kitsa wannan, yana neman mata ne, an ɓata mai suna da cewa yana neman su. To ba zai hito ba sai an bincika an ji matsayin shi, sai ya bincika, sai ya samu tabbas bai da matsala, bai da laihi, sannan zai hito. Yana sai in ya fito, ya hito mutum ingantacce mai mutunci wanda za a kalle shi kallo na mutunci, ba wai gaugawa ke kawai ya bar kurkukun ba, sai in ya samu an wanke shi domin ya san cewa bai da laifi. Wannan ma wani mataki ne mai muhimmanci a rayuwa. Duk lokacin da ka ga alaman ana tuhumar ka ga abun da baka yi ba, abun da kuma zai bata maka suna, kuma bata sunan da zai taba mutuncin ka da addinin ka da da'awarka in ma kai mai da'awa ne. Domin ya kamata kowanne mai zama mai da'awa, dukkan munan masu da'awa ne. Duk wanda bai da'awa, in ka ji an ce mai da'awa, ana nufin mutumin da an riƙe da addini yana ƙoƙarin yaɗa shi gwargwadon yadda yake iyawa, gwargwadon matsayin da Allah ya bashi. Ko da mutum ɗaya ko biyu kake gaya ma, to ai ka zama mai da'awa. A masallacin kana ɗan tashi ka faɗi, ka zama mai da'awa. A gidan kuma in ka ga abin da ba daidai ba kana kawo bayani, ka zama mai da'awa. A cikin tahiya ma aka haɗu da wasu 'yan uwa kana yin nasiha abin da ka ga ba daidai ba, haka ake buƙata ka kasance. To don haka in ka ga abin da zai bata maka suna, Kai bayani. Wata rana yana itikafi, matar shi ta kawo mashi ziyara, ya fito yana ɗan raka ta zuwa ƙofar masallaci. Sun yi tsaye suna magana, sai wasu sahabbai biyu suka gitto wurin, sai suka wuce. A suka ce, a manzo Allah ne, subhanallah, subhanallah, ashe manzo Allah ne. Sai suka yi sauri suka wuce. Sai ce ku taho, ku taho, ku dawo, wance ce matata ce wance. Subhanallah, manzo Allah ai ba taho maka. Yace a'a, na ji tsoron shaitan ya jefa muku wani tunani. Inna shaytana yajri min ibni adam majarad dam. Anan ne ya faɗi wannan hadisi. Yace shaitan na gudu ga jinin ɗan adam, ai a jikin ɗan adam magudanar jini. A khafa an ya qazifa fi qulubikuma sharra. Na ji tsoron ya jefa shari cikin zukatanku, ku je kuna tuhumar annabi da wani abu. Kaga nan manzo Allah ya kare kanshi ko? Ashe gaskiya ne annabi Yusuf ba shi ma ba shi kadai ba ne. Haka ɗabi'ar annabawa suke, ba sa yadda da duk abin da zai ɓata sunansu ya shafi da awasu. Saboda haka ya ce ɗan saƙo koma. Jama'a yana buƙatar hitowa wurin nan ko bai buƙata? Wanda har ya taɓa aikawa? To yanzu kuma an ce ya fito, amma saboda akwai wani mataki da ya kamata ya ɗauka, ya ce a koma sai an tambayi labarin matan nan su yi bayani. Akwai wadda ta san ya taɓa neman ta, ko ɗaya daga cikinsu, ko matan mai gidan ko ba ita ba. Malamai suka ce kuma a nan bai hito da batun matan mai gidan ba, sai ce fas'alhu ma balun niswa allati qatta'na aydiyahunna, a tambaye shi labarin matan nan da suka yanke hannunsu. Yanzu kaga ya sa mata ciki, kaga dai hayyo kuma ya bata kariya ta mutuncinta ita kuma, da kuma wayannan da ya ambata ba sunan kowa ciki, ba a iya gane wanci, wato abu ne dunkule ya faɗe shi, za a iya fahimtar manufar shi kawai, shi dai manufar shi a wanke shi, ba ya tona ma wata asiri ba. Wannan ma wani darasi ne ga dukkan mai da'awa, ga dukkan mai karantarwa, ya yi ƙoƙarin kare mutuncin mutane wurin karatun shi, wurin wa'azin shi. Kada ya yadda ya sa wata manufa ko wani lafazi wanda zai ɓata wani, sai abin ya kai inda ya kai. Allah kiyaye. Amma akwai wani abu da zai faɗa wanda zai nuna kowa cikinsu ya shigo, sai ce inna rabbi bi kaidihinna alim, lalle Allah mahalicci na ga makircin su masani ne. To yanzu makircin su wayannan matan da suka yanke hannunsu da duk wanda ba su ba, duk masu makirci Allah ya san da su. Allahu akbar. To shikenan ya aiki wannan dan sako, shi kuma zai je ya isar da sako. To a nan ne wasu suka shigo da wani abu da ya ce a koma a gaya mashi sarki. To akwai wani hadisi da aka ruwaito wanda ake cewa shi annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato inda ni ne na zauna a cikin kurkuku shekara 7, ɗan saƙo ya zo wuri na cewa e heto, la'ajabtu da'i, da na an samu kiran nan, da ba zan tsaya in ce sai an yi tone tone ba. Allahu akbar. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ne yake faɗin wannan. To wannan ruwaya ta inganta. Malamai suka ce to meye manufa da cewa shi inda shi ne aka zo wurin shi da bai tsaya cewa sai an tambayo matan nan ba? Shekara 7 yana cikin kurkuku, a ce in hito, ya ce a'a koma sai an tambayi wani abu. Ai yadda nan matsalin nan da na yi da na hito. A nan manzo sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce yana tawadu'i ne, yana kuma yabo ne da jinjina ga annabi Yusuf. Yana so a fahimci ƙoƙarin da annabi Yusuf ya yi, ba wai dan shi bai iya yin haka nan ba ne, an fahimta ko? A'a, dan ya nuna darajar dan uwan shi annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Amma akwai ruwayar da aka ruwaito cewa ya ce laqad ajibtu min Yusuf wa karamihi wa sabri, na yi mamakin Yusuf da karamcinsa da haƙurinsa. Wallahu yaghfiru lahu, Allah shi gafarta masa. Lokacin da aka tambaye shi anil baqaratil ijaf was siman, lokacin da aka tambaye shi game da wayannan shanu masu ƙiba da ramammu, walau kuntu makanahu ma akhbartuhum hatta ashtarida an yukhrijuni. Wai aka ce annabi ya ce inda ni ne suka aiko min tambaya in ba su fasara mawarkin nan, busassun shanu da me da masu ƙiban nan, ya ce da ba zan faɗi ba sai na ce sai an biya ni. Suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka. Ai kun ji daidai na ce haka nan ko ɗazu.
Wallahu wace walaqad ajibtu minhu hina atahu rasul, sannan na yi mamakin sa lokacin da manzon na dan saƙon nan ya zo mashi ya ce ka koma. Walau kuntu makanahu wa labistu fi sijni ma labis la asra'tu al-ijaba. Inda ni ne a matsayin sa dan saƙon nan ya zo mana, da na ansa kira da gaugawa, ba sai na tsaya bincike ba. Wannan ruwaya bata inganta ba. An fahimta ko? Dan ita ta zo da wani ƙarin abin da yake dan taɓa mutunci, cewa sai an biya shi da aka zo neman fassara. Wannan bai tabbata daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wadda ta inganta, wadda Bukhari da Muslim suka ruwaito ta, hadisin Abu Hurairah, ita ce wadda na faɗa: law labistu fi sijni ma labisa Yusuf la ajabtu da'i. Inda na zauna a kurkuku irin tsawon zaman da Annabi Yusuf ya zauna, aka zo kira na, da na ansa wannan kiran. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da gare shi, wanda yake wannan yabo ne, babu kuma suka ga Annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce mi?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
To shikenan, dan sako ya zo ya gaya ma sarki, wannan bawan Allah ya ce ba zai hito ba sai an tara matan nan an bincike su. Ƙala, sai gashi sarki ya tara su. Alƙur'ani yana takaitawa, domin Allah ya kowa hikimar magana. Abinda duk bai da wani muhimmanci sai a watsar da shi, sai a faɗi abin da kuma zai sa ka gano shi. Kawai ya koma har ya faɗa duk ba a yi wannan ba, sai ce ƙala, sai sarki ya ce ina magana kiransu da taro da sa rana da sauransu, don aji wannan. Yawa, ma haɗabu kunna, ga sunan gaban shi na tambayar su, me ya magana ku? Izra wa tunna Yusufa an nafsi, lokacin da kuka nemi Yusuf ba da son ran shi ba, ko kun ji kun ga wata alamar karkata gare ku, ko ya dan amince da abin da kuke so ya yi da ku? Akwai wani laifi nashi da kuka sani? Ƙulla, gaba ɗaya suka ce hasha lillah, Allah ya tsare shi, wallahi ko alama. Gaba ɗaya gari, matan gari suka wanke shi. Ma alimna alaihi min su, mu ba san wani mummuna abu gare shi ba ko kaɗan. Sai aka kawo su ɗin na kira fi siyaƙe annafi, ma alimna alaihi min, aka yi taukirin ta kuma da wannan min ɗin, wanda ke ƙara ƙarfafa cewa wani dai abin suka ba mu san shi da shi ba ko ɗan kaɗan. Ma alimna alaihi min su. Yanzu ya samu abin da ke so ko bai samu ba? Qalat imra'atul aziz, ƙarin wanka, sai ita babbar tushen matsalar sai ta hito da kanta, matar Aziz, mataimakin sarkin kenan ko wazirin gari. Sai ta ce al'ana hashasal haq, kai ku tsaya, gaskiya yanzu ta hito hili ta bayyana. Yau ranar wanka ce, ba ɓoyon cibi, yanzu gaskiya ta bayyana. Ana rawatuhu an nafsihi, kai can farkon ma ni neme shi ba da son ran shi ba. Wa innahu, kuma lallai shi, la minas sadiqin, wallahi yana cikin masu gaskiya. Wannan kalma da ya faɗi tun da muka haɗu da mai gidana, ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ta neme ni, ni ban neme ta ba. Wannan kalma da na ce ma jaza'u man arada bi ahlika su, me matsayin wanda ya nemi iyalinka da mugun abu, wallahi ni shirya ta, bai da hannu a cikin wannan abu. Ya ce yau gaskiya ranar wanka ce, ba a ɓoyin cibi, gaskiya ta yi halinta. A taƙaice dai suka tabbatar ma mai gari cewa Yusuf bai da matsala, Yusuf bai da laihi, Yusuf bai nemi kowa ba. Da shi ko abin da yake so kenan. Allah ya sa mu dace. Zalika.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Zalika, wannan bayani da na yi, in ji wa kenan? Imra'atul Aziz, matar shi wancan waziri ko? Ita ke magana ai, ita ke magana. Qalat imra'atul aziz ana rawattuhu an nafsihi Wa innahu la min as-sadiqin. Ita ta yi magana, ta ce gaskiya yanzu ta hito ƙuru-ƙuru, can dama ni nin neme shi, kuma shi ya yi gaskiya da ya ce ni nin neme shi. Zalika, wa ya kamata a ce magana nan tashi ce? Ita ta ce zalika, wannan, liya alama, domin ya sani, shiwa shi annabi Yusuf, anni, cewa ni matar Aziz, lam akhunhu, ban ci amana shi ba, bil ghaib, a fake, lokacin da baya nan. Yanzu da ake magana nan yana ina? Yana can kurkuku. Wa kenan? Duk matan da ta taba tarawa ne, da mai gari da shugabannin gari. To ina son gari kowa ƙasa su shaida cewa a sanar da Yusuf ni ban ci amana shi ba. Shi yasa ni faɗi waccan magana ta cewa al'ana hashasal haq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, dan ya san cewa na wanke shi, ban ci amanarsa ba a yau da muke cikin wannan tattaunawa. Wa anna Allah, kuma saboda na san cewa lalle Allah la yahdi kaidal kha'inin, bai shiryar da makircin masu cin amana. Na san cewa mai cin amana Allah ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa kai na gaji da kulla mai, yanzu na yadda bai yi ba, na wanke shi. Wannan shine ita ce fassara mafi kyau. Shi yasa kuka ji ina ta nanatawa, domin akwai wanda suke cewa wannan magana a nan ta annabi Yusuf ce. An fahimta ko? Bayan ta ce al'ada hashasal haq ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin dhalika liya'lama, sai suka ce annabi Yusuf ne ya ce wannan bayanin da ya aiko a bincika, liya'lama, domin shi sarki mai azizu Misra, waziri, ya sani lam akhunhu bil ghaibi, ban ci amana shi ba a lokacin da bai nan, sadda matar ta neme ni a cikin gida, ya san cewa ban ci amana shi ba. Shi yasa na aiko dan a wanke ni, ya san ban yi wannan abin da ake da ta ce na yi ba. Kuma Allah bai shirya da makircin masu cin amana. Sai suka ce wai annabi Yusuf nake wannan magana. An fahimta ko? Wannan maganan Hafiz Ibn Kasir ya yi naƙadinta sosai, ya yi raddi a kanta. Shekul Islam bin Taimiyya shi ma Hafiz ya hakaito, shi ma ya rubuta littafi na musamman don kare wannan cewa ba haka ba ne. An fahimta ko? Wasan Hafiz Ibn Kasir ɗalibi ne ga shi Ibn Taimiyya, almajirinsa ne. Saboda haka ya yi bayani kuma ya kawo bayanin shi Ibn Taimiyya da wasu malaman tafsiri, duk sun tabbatar da cewa wannan fasara ita ce mafi inganci. Magana ce ta ita wannan mata take cewa, wato dan ya san cewa ba ta ci amana shi ba. Wa anna Allah la yahdi kaidan kha'inin. Na'am.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Kuma ita ce ta ci gaba da cewa wa ma ubarri'u nafsi, kuma ba ina kuɓutar, ba ni kuɓutar da kaina, ban iya wanke rayuwata in ce ban yi laihi ba. A'a, kun san ta ce dan ya san cewa ba ta ci amana shi ba ko? To kada kuma a ɗauka cewa ita tawon ku duka duka. A'a, innan nafsa, ai ni ma mutum ne, kuma rayuwar mutum la'ammaratun bisu, mai yawan umarni ce da mugun aiki. Rayuwar mutum takan iza shi ga yin abun da ba daidai ba. In ba tsoron Allah shi fi ƙarfin wannan fisgar rayuwa ba, sai ka ga ya yi mata biyayya, ya ji ya aikata abun da bai dace ba. Saboda haka ta san cewa ta ɗana wani zunubi, ta taɓa. Daga cikin zunubin da ta yi, ai ta yi me? Ta ja hankalin shi ga alfasha, Allah ya kare shi. Ta ci amanan mai gidanta, ya aje shi amana wurinta, ta nemi ta ɓata shi. Sannan kuma an zo an kama su, ko in ce an kama ta, sai kuma ta jingina mai laihin. Ko ba haka ta yi ba? Ma jaza'u man arada bi ahlika su. Mai gida, mai hukuncin wanda ya so ya taɓa iyalinka? Illa an yusjana, kawai a kai shi kurkuku, aw azabun alim, ko a yi mishi horo mai tsanani. Kaga na uku kenan ko? Bayan wannan kuma ta je can ta ƙara wani, la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan min as-sagirin. Lalle in bai abun nan ba, shine kuke zargi na gare shi, kuma gashi nan kun yanke hannuwa. To ina shaida muku, wallahi in bai ba sai an kai shi gidan kurkuku.
Kuma zai zan cikin kaskantattu. Kuma ta yi haka nan ko ba ta yi din ba? Summa badalahum min ba'di ma ra'awul ayat la yasjununnahu hatta hin. Duk wannan komi ya tabbata bai laihin komi ba, suka yanke shawarar kai a dai kai shi gidan kurkuku. Aka kai shi shekara 7. Haba, ta taba shi ko ba ta taba shi ba? Ta cutar da shi ko ba ta cutar da shi ba? Ta cutar da shi. Don haka bayan ta wanke kanta, ta rage zafin zunubi, ta haito yanzu ta faɗi gaskiya cewa bai da laihi. Ta ce don ya san cewa yau kan banci amana shi ba, amma can baya fa ta ci. Don haka sai kuma ta ce wa ma ubarri'u nafsi, ba na iya kuɓutar da rayuwata, ban iya wanke kaina daga laihi, domin rai mai umarni ce da mummunan aiki na zunubi, illa ma rahima rabbi, sai rayuwar da Allah ya marahama. Allah ka yi mu rayuwar mu rahama, ka kare mu daga cin amana kowa na abokan zamanmu, mazansu da matansu. Ka kare mu daga zubar da mutuncin kowa, duk yadda ya bata mu rai, duk yadda ko muke son abin shi, duk yadda muke kin abin shi. Wanda a yau abin da ke gudana kenan, musamman wurin neman kuɗi 'yan kasuwa, musamman inda aka fi wurin siyasa, inda aka fi yin wannan mummunan abu wurin siyasa, ɓatanci, a zo a shirya mutum sharri don ɗai ana so mai girma gwamna ya kawar da shi daga wurin a aza wani. Wanda ke son aza shi bai da abun yi illa kullum tunanin sahe daban, na rana daban, na dare daban, wani makirci zai kulla don a kawar da wani shi a kawo shi. Shi yasa in ka san kana son ka shiga siyasa, wannan kissan mata ishe ka samu darasi. In kana son ka shiga siyasa tun da wuri, ka tsaya ka kalli kanka daga ƙasa har sama, ka bi tarihinka da kanka, ka yi ƙoƙari ka yadda Annabi Yusuf ya yi ko irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'ana aydiyahun. Wato yadda ka san kamar an ce ka fito kai takara, ka ce to ku bari in binciki kaina. Yawwa, ya labarin siyasar take? Ka bincika ya wurin aikinka tun daga takardun makarantanka, don da ka hito yan adawa za su yi mi, za su bi ɗauko tarihinka tun daga ƙasa, daga inda ka yi karatu, inda ka zauna, wani mugun abu ka yi, kamar wani ranar hisabi. To daɗa balle kuma duk don a hana ka kai labari. In kuma ka tsallake wannan duka ka ci zaɓen, a sake da ƙofa kuma wanda ya faɗi, wanda ya faɗi a kai kotu, a je a yi wannan, a je a yi wannan, duk dai ana son dai kada ka kai labari. Me matsala? Kai ka taɓa abin da suke so. Ka san kujera guda ce inda ta bambanta da ta aljanna kenan. Ita kujera aljanna kowa zai iya takara ya samu, ba wanda zai tare wani. Haka dai ko ba haka ba? Ba wanda zai tare wani. Amma ita kujerar dan majalisan yankin ku guda ce, tun daga kansila, ciyaman, dan majalisa, sanata, ref, gwamna, shugaban kasa, duk kujera guda ce. In ku dubu ne, mutum guda zai ci. Amma ita ta aljanna fa, in ku miliyan nawa ne, kowa ya takara, ba wanda zai tare ma wani, kuma kowa zai ci. Allahu akbar. Saboda haka wanda ba a faɗuwa ita ya kamata mu mai da hankali, mu neme ta, mu fi himmatuwa gare ta. Amma wannan da ka san ƙwallon gori ba ce, in ka yadda za ka shiga, to tsaya ka shirya, ka zan mai gaskiya tun daga tarihinka. Inda ke da 'yan kwaskwarima, ka yi kwaskwarima. Ba za ka hito ba sai an bincika an tabbatar da ka cancanta. Abinda Annabi Yusuf ya yi kenan, ba zai hito kurkukun ba sai an tabbatar da wankakke ne sannan ya hito. In ya hito kuma za mu kujerar da zai hau, akwai kujerar da zai hau din. Eh, kuma ya hauta, alhamdulillah. Inna nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi gafurur rahim. Tace lalle Allah mahalicci na mai gafara ne mai jin kai. Wanda suka yi waccan kissa suka ce ba Annabi Yusuf ba, matar ce ke magana ba, wai Annabi Yusuf ke magana. Nan ma sai da suka dasa wani abu, suka ce wai shine ya ce wa ma ubarri'u nafsi, ni ba zan wanke kaina ba, na ce ai haka ne dan mai gida ya san ban cuce shi ba. Wai lokacin da ya ce wa ma ubarri'u nafsi, wai sai mala'ika Jibril ya ce mashi hatta hina hamamta ma hamamta biha. Annabi Yusuf, ka ce baka wanke kanka, har da radda kai niyyar wani abu da ita baka yi, kana ganin lahiya lau kake. La hawla wala quwwata illa billah. Hasha lillah.
Ma alimna alaihi min su. Ga wayancan ma jahilan da ba su da addini sun wanke Annabi Yusuf. Kai ka zo cikin karatun Qur'ani ka ce ma Annabi Yusuf haka? Mala'ika Jibril zai shigo ya ce ma annabi haka? Allah na yabon shi, Allah na yabon bawan shi, bai komai ba ya wanke shi, a ce mala'ika Jibril ya shigo. To wannan ruwayoyi ne na Isra'iliyat wanda Yahudawa suka kitsa, wasu kuma suka shigo da su cikin tafsiri. Allah shi kare mu, ya wanke mu, mu samu namu wankewa, mu haɗu da Allah lafiya lau. To in ana nuna lokaci yayi ko, insha Allah wannan za mu kwana. Muka dawo sai mu ji kuma ya suka haɗu da mai girma shugaban ƙasa.
Masha Allah, barakallah, alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan.